Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da shigowa channel namu ta Fasahar Network. Idan kai yau bako ne a cikin wannan channel ɗin, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin in mun sake muku sababbin videos namu, domin kar ya wuce ku, ku samu akan lokaci. Yau dai ga mu nan mun shigo channel namu, yau dai gashi nan abubuwa da yawa sun karu a channel namu. Yau dai za mu tallata muku yadda wani abu da suka sake application wanda ake samun kuɗi mai ɗimbin yawa. Kana cikin gidanka, kana kwance a cikin ɗakinka, za ka samu wannan kuɗi mai ɗimbin yawa. To mutane da yawa ba su san wannan app ɗin ba saboda kwanan nan ya fito. Shine yau muka samu mu tunda mun samu mun haɗa wannan abin, to mu bara mu samu mu tallata muku shi domin ka samu kuɗi masu ɗimbin yawa wanda baka mamaki, wanda za ka yi mamaki a kai sosai da sosai. To ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin samun yadda ake amfani da application ɗin, yadda za ka yi ka samu kuɗinka ba tare da ka sa hannun jarinka ba ko kuma ba tare da ka samu wani tangarɗa ba. Amma yana da dokoki application ɗin da yawa wanda za ka yi ka kare kanka da shi. Farko dai yanzu gashi nan mun shiga cikin app ɗin kamar haka yadda kuke gani. Bari ya yi loading. Application ɗin yana da nauyi ne. To yadda dai yanzu kuka gani ya nuna min in sa email, gashi nan ya fito min da email ɗina da password ɗina. To ni already na riga na yi register. Ta gefen da kula rubuta register or login, ni ina login yanzu already na yi register. Na yi ne in muku yadda ake register, amma it's too simple ne abin, shi yasa na muku login kawai direct. Na so in yi muku, na yi ne in yi register, in nuna muku yadda za ka yi register, amma but yanzu ma bata ɓaci ba. Bayan da na confirming, yana loading yanzu haka. Mu ɗan jira shi ko da na 10 second ne ko 5 second. To kamar yadda kuke gani haka dai yanzu dai tsaya mu ɗan jira shi kafin dai ya gama ɗan loading ɗin. Idan ya gama loading ɗin, za ku ga yadda komai yake gudana a cikin wannan abin. Application ɗin yana nauyi ne, ko da yake application ɗin ma bai sake shi ba, sun ɗan sake wannan nashi ne wanda za ka yi, zan ajiye muku link ɗin dai a description domin ku samu abin don ku yi registration nashi, saboda abin bai yi sosai haka ba. Yauwa, yanzu dai kun gani already yanzu ya riga ya shiga cikin, ya na riga ya shiga cikin abdulsamad85gmail.com, ya nuna muku haka. Amma wannan fake ne na saman abdulsamad85 ɗin. Wannan shine username ɗin da nake amfani da shi. Wannan da kuke gani wanda ne arrow ɗin shine wanda kuɗin ka yake tafiya, duk second zai dinga tafiya. Idan kai invite na mutane da yawa haka, kuɗin ka zai ta ƙaruwa 5%. Gashi nan in kun lura ta saman nan za ku kalla an rubuta 5%, 5% ne zai dinga shigo ma a kowane lokaci. Idan kana invite na mutum, za ka dinga samun wani abu a ƙarƙashin shi kai ma. Idan dai kana inviting, za ka dinga samun kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. Kamar yadda kuke gani, 4 days da buɗe wannan abin, amma gashi nan na samu kuɗaɗe kamar 11 wannan. Hakan ma ban yi invite na al'umma mutane da yawa ba. Yanda dai kuke gani haka, haka za ka yi registration. Registration ɗin za ka yi, idan ka yi registration ɗin za su buɗe ma, za ka yi saita password naka. Password naka idan ka saita, za su ce ma ko ka yi amfani da letter kawai, za ka yi amfani da har da wani number a ciki, saboda domin idan dai kana amfani dai da irin website, kana buɗe wasu abubuwa da yawa haka, already kana ganin abu ma za ka gane kawai za ka yi register shi direct ne. Haka application ɗin yake, za ka dinga samun kuɗi, sakan yana ƙaruwa, kuɗin yana ƙaruwa, ba zai ragu ba. Ku ci gaba da bibiyan channel ɗin nan domin za mu kawo muku yadda za ka yi withdraw na kuɗin, amma shekara ɗaya ne, in ka cire sau ɗaya ba zai ƙara yiwuwa ba sai wani shekara. Ku mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin in mun ƙara sake muku sababbin wannan namu.